Rundunar 'yan sanda ta jihar Katsina ta samu wani sabon salo na yadda a 'yan satukan da suka wuce muka samu labarin cewa an shigo garin Katsina har an ɗauki wasu mutane. Kuma wannan ya ba mu takaici, musamman ɗaukan shi wannan bawan Allah da aka yi da kuma satar shanu da aka zo har cikin gari aka je a wani gidan gona na wata baiwa Allah, Hajiya Aisha, ita ma aka kore mata shanu. Rundunar 'yan sanda ta jihar Katsina ta ɗauki mataki wanda ya dace, kuma alhamdulillahi a lokacin da jami'in 'yan sanda wanda suke kula da harkar sata da garkuwa da mutane, shugabansu wato CSP Alphonse Andrew, ya jagoranci 'yan sanda inda aka kai su mame, kuma Allah ya ba da nasara lokacin da aka sace wani bawan Allah har gidansa, wani mai suna Ammar Abdulkadir, ɗan shekara 27, a unguwar Sabon Gida da ke cikin birnin Katsina, kuma aka ɗauke shi aka yi cikin daji da shi. Daga baya bacin mun gudanar da bincike, 'yan uwansa sun je sun karɓo shi, kuma muka bi baya muka yi bincike, Allah ya ba mu nasara muka kama mutanen da suke da hannu waɗanda suka gayyato ɓarayin daji suka zo aka sace yaron nan, aka ba da kuɗin fansa naira miliyan 4 da ko dubu 600 ne, wanda har daga cikinsu an raba kuɗin nan, ana ce ana musu waya daga cikin daji su je su karɓi nasu kasan miliyan 2 da wajen dubu 600. Akwai Yusuf Usman, ku zo mana, ku zo kuku dukanku, iya ku wanda kuke kes. Akwai Yusuf Usman ɗan shekara 27 wanda yake yana zaune a bayan gidan Lema Jibril, nan bayan gidan Lema Jibril da ke cikin birnin Katsina. Da Kabir Bello ɗan shekara 20 wanda yake zaune a unguwar Yammawa cikin garin Katsina. Akwai Sani Musa ɗan shekara 31 da ke unguwar Tudun Baras da ke cikin birnin Katsina. Akwai Salisu Ya'u wanda ake wa laƙabi da Mai Rafane, ɗan shekara 37 wanda ke zaune a ƙauyen Kwarare da ke ƙaramar hukumar Jibiya. Su da kansu sun yi magana da bakinsu, su suka yi wannan aiki, suka gayyato ɓarayi suka zo suka sace wannan ƙani na ɗan guruf, suka yi cikin daji da shi. Kuma saboda muna so mu ceto yaron nan da ransa, mun san inda aka kai yaron nan a cikin daji, to amma saboda hatsari na rayuwarsa kuma da ganin cewa kada mu tafi can waɗannan su gudu, muka yasa 'yan uwansa suka ba da kuɗi naira miliyan 4 da wani abu aka karɓo shi. Kuma har lokacin da muke bincike an kirawo su a waya an ce su je cikin daji domin su karɓi nasu kasan naira miliyan 2 da wajen dubu 600. Ina akwai Yusuf Usman don na faɗe su. Yusuf, zo.
Na?
Kai Yusuf, kai ne abokin wannan bawan Allah da aka sace.
Exactly.
Amar Abdulkadir.
Kwarai kuwa.
Ya sunanka?
Sunana Yusuf Usman.
Ɗan ƙaro gaba. Yusuf.
Usman.
Shekara ka nawa?
27.
27.
Yes.
27.
Insha Allah.
A ina kake da zama?
Nan bayan gidan Lema Jibril.
To me ya faru?
Abin da ya faru wata 2 da ta wuce. Around December, a November. Sai wannan ɗan uwan nawa. Wani ya kira shi ta waya, ni ban san ko waye ba. Sai ya ce mai da Allah ya za a yi, ya za a yi.
Ka ɗaga muryanka.
Suna son su samu wasu kuɗi amma ba su san yadda za na ce to ni ma ai ka ga dai ni zanne nike gari.
Waye ɗan uwanka?
Gashi nan.
To.
Kabiru Bello.
Eh.
To sai suka yi wa tsakaninsu da direba. Sai suka yi magana can. To sai suka zo sai suka ce min da Allah cikin abokaina wane ne nake gani kaman za a ɗan samu kuɗi haka.
Idan an sace shi za a samu kuɗi?
Eh haka ba. Sai na ce to gaskiya duk cikin abokaina bani da wanda za in an ɗauka za a samu kuɗi sai shi wannan bawan Allah.
Shi wa?
Shi Ammaru.
Ammaru, eh.
Eh insha Allah.
To ya aka yi ka san Ammaru za a samu kuɗi?
Ammaru abokina ne.
Ya aka yi ka san za a samu kuɗi?
A'a, saboda shi ka ga yana harkar magani.
To.
Chemist. To ni shi kaɗai na sani kuma shi.
Kuma ka san ɗan uwan shi gidansu akwai kuɗi?
A'a, wannan gaskiya ban sani ba. Ko ga abun nan ɗin na rubuta, ko ga statement ɗin wannan ban sani ba.
To. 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 To sai aka yi yaya?
To ni ka ji inda kawai aka tsaya. Sai wata rana na dawo daga gidan wannan, gidan yayanmu can Sabon Gida.
Mm. Mm.
Sai na haɗu da shi Ammaru, mashin ɗin shi yayi faci.
Mm. Mm.
Sai ce to don Allah in ida miƙa shi gidan shi. Sai na ida miƙa shi gidan shi.
Mm.
To ka ji yanda aka yi.
To.
Nan na miƙa shi gidan shi.
To maganarsa ɗaukan shi fa ya aka yi?
Shi maganar ɗaukar shi maganar gaskiya ba ni na ɗauke su na kai su gidan shi ba.
Mm.
Maganar gaskiya. Nan inda yake kasuwar shi nan suka bi shi baya suka ga gidan shi. Ka ji yanda aka yi.
Su waye suka bi shi?
To wannan ni dai gaskiyar lamari.
Kai ka ba da labari ka gaya wa ɗan uwanka ko?
Yau to ai yanzu ma na maimaita abin da na gaya mashi.
To shikenan, kai daga inda aka tsaya.
Yau.
Na'am.
PRO, tambaya guda.
Mm.
Eh.
A lokacin da ka ɗauke shi ka kai shi gida ne, shi Ammaru, me ya faru a ƙofar gida?
Shi wa? Eh. Babu abin da ya faru da ni da shi kuma yana.
Yana fitowa aka haɗa da kai aka tafi tare da kai.
A'a, ba ni ba ne, ba ni ba ne. Ni ban ma je kwata-kwata wurin gidan shi.
Ya isa. Kai ka yi mana bayani.
Yauwa ban je ma.
Ka ji daga inda ya tsaya cewa kai sai ya nuna maka Ammaru fa za a samu kuɗi.
Eh.
Sauran bayani kai ka yi, ka zo nan ka yi mana bayani. Tako a hankali, yawwa, kusa kam. To.
Yauwa, kamar yadda ya hiɗi, haka ya hiɗi man.
Mm. Mm.
Bayan wannan sannan na san, sai na san, sai na gane gidan nashi shine he aka zo aka ɗauke shi.
Mm. Shi ya nuna maka gidansu Ammaru.
Wannan, a'a ba shi ya nuna mun.
Mm. Me ya faɗa maka?
Kawai dai ya ce man dai na wajen Sabon Gida yake, da ya nan wajen Sabon Gida yake kuma yauwa he na gane.
In ka je can ka yi tambaya. Ka kai tambaya ka, to kai kuma su wa ka gayyato?
A ni kawai ba wanda na abun ga he wannan ne ya sani.
Ka shi Sani shi ka gaya wa, ka ce to ka je ka ga gidan su wane ko?
Sani. Mm, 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 mm,
To a shirya yadda za a yi a zo a ɗauke shi ko yaya?
mm.
To kai Sani zo kai bayani. Kowa yana da role ɗin da ya play. Mm. To ɗan ƙaraso. To yi mana bayani.
Eh, kamar yadda ya faɗi haka ne.
Mm.
Shi ya faɗa mani, shi ya faɗa mani ya ce an samu wani wanda mai kuɗi wanda za a ɗauka.
A ka gan su za ka kalla. Mm, yo gaba.
In nemo wa'anda mutanen daji su zo su ɗauke shi, za a samu kuɗi gare shi.
Mm. Mm.
Na ce ni gaskiya wannan aikin ba aikina ba ne.
Ka ɗaga muryarka.
Tsoron wannan aikin nake yi.
Mm.
Yana tunanin yana ganin kamar ba matsala idan aka yi haka nan. Ya ce mani in Allah ya yarda ba matsala komi.
Mm.
Na ce ni gaskiya wannan aikin ban saba yin wannan aikin. Abun da nake gudu a aikata wannan aikin gada baya a samu matsala. Ya ce mani kawai ba matsala komi, kawai in kira su.
Mm. Mm.
To shi ne kuma dama suna kira na don Allah a samu wani mai kuɗi a zo a ɗauke shi a samu kuɗi. Na ce gaskiya ni bani da wani mai kuɗi wanda na sani wanda za a zo a ɗauka. Na ce kuma ni wannan huɗɗai ba huɗɗata ba ce. Kawai ka ji.
To.
Me ke alaƙa ka da su har suka san ka suke kiran ka?
Shi wannan gudan alaƙata da shi na daɗe tare da shi, yawon kiwo ya haɗani da shi tun ana zaune lahiya. To tun lokacin
To yanzu da ka kirawo wa ka gaya wa?
da na kira su, da na kira shi wannan Ibrahim ɗin, shi dama shi kaɗai ne wanda na sani, shi ne wanda nake waya da shi.
Mm. Wa ka faɗawa a daji? To sai ka ce masa ya zo.
Eh, da ya dama yana kira na yana tambaya ta, ni dai ban ce mashi komi ba.
Su su nawa suka zo?
Su uku suka zo.
A kan me suka zo?
A kan a kawo su gidan shi wannan mai kuɗin.
A kan me suka zo? A kan babur ko mota?
A kan mashuka suka zo.
Sun zo da bindiga?
Eh, sun zo da bindigu guda biyu.
Wace irin bindiga?
To gaskiya ni da yake ban san sunannakinsu ba, amma dai guda biyu ne su.
Sun zo da bindiga. Kai ka kai su gidan?
Eh. A'a, ni ai ban san gidan ba.
To waye ya san gidan?
Shi wannan Kabir ɗin shi ya san gidan.
Shi ya kai su?
Eh, shi, eh, tare, eh, tare da ni da shi muka.
Tare da kai da shi kuka je? Da shi kuka raka su?
Eh.
To sai aka yi yaya?
Garin nan kawai sai muka abun ga sai muka tadda su ƙofar gida. Sai muka tafi da su da bincike aka bincike su sai suka ce wannan shi ne mai gidan.
Mm. Ina kuka kai shi? Ina kuka kai shi da aka kama shi? Ina kuka ɗauke shi, shi Ammaru?
Shi wa? To ni dai iyakata da su nan wajen Sabon Gari. Garin nan kawai na rabu da su sai suka tafi da shi suka, eh, sai suka tafi da shi daji.
Aka juyo sai suka tafi da shi.
Nawa suka baka na kai musu wannan?
A'a, ni ba su bani ko 'yar biyar ba.
To ai sun buga muku waya lokacin da aka biya su kuɗin.
Eh, sun kira, eh, sun kira mu.
Nawa suka ce ku zo ku karɓa naku?
A'a, ni ba su faɗa mamu abin da za mu karɓa ba.
Wa suka gaya wa?
Ba su faɗa mamu abin da za mu karɓa ba.
A'a, ai sun bugo waya suka ce.
An bugo waya an ansa nawa suka ce ka je ka karɓa?
Eh, sun kira, sun ce dai mu je mu karɓi kuɗi.
Nawa? An faɗa.
Ba su faɗi ba. Sun ce sai mun je sannan su faɗa mana.
To yanzu shi wannan me ya alaƙarka da shi?
Shi wa?
Shi Ibrahim.
Shi kawai harkar kiwo ce ta haɗani da shi tun lokacin da ake zaune lafiya.
Kuma har kuke ta waya?
Eh, muna waya da shi.
Kuna gaya musu labari me yake zuwa, me yake dawowa?
Eh, wannan dai wannan shine kawai na farko wanda muka taɓa gaya ma.
Akwai kes na shanun da suka ɗiba, nawa aka bashi?
A kes ɗin shanu wanda aka je gidan gonar Hajiya Aisha.
A'a, ba na Hajiya Aisha ba.
A'a, wannan ba na shi.
Wancan kes ɗin shanu nawa aka baka?
Wannan shanu guda biyar aka bani.
Ina suke?
Suna can dama ko da muka je kawai su tahiya suka yi da su, ni ban je ba.
Ku nawa kuka zo ka aiki shanun can?
Mu shidda ne.
Ga wani can yana ƙoƙarin yayi magana. Wannan na kusa da kai.
Waye?
Eh, wannan.
Wannan malam, ai shi malamin su ne. Shikenan, ku je ku zauna.
Zan.
Je ka zauna.